Tafiyan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi daga wannan duniya tamu har zuwa sama na bakwai ya karɓo mana sallah shine Isra'i da Mi'raji. To wannan kashi na biyu. Assalamu alaikum, barka da warhaka, sannunku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana ya kasance yana ɗakin wata ‘'yar uwansa mai suna Umma Hani, ‘yar Abi Talib. A wani dare ranar Litinin, daren 27 na watan Rajab, a shekara ta 8 da aiko shi. A wannan lokacin yana tare da ɗiyarsa Nana Fadimatu, a sannan tana misalin 'yar shekara 9. Suna cikin gida sai aka zo aka yi sallama. Sai Nana Fadimatu ta fito domin ta ga wa ke sallama da mahaifinta. Da fitarta sai ta ga wani mutum wanda bata taɓa ganinsa ba. Yana sanye da kayayyaki na ado iri daban-daban, kuma yana da fuka-fukai koraye guda biyu. Fuka-fukan sun tokare mahudar rana da mafaɗarta, wato ba ta ganin mahudar ranar da mafaɗarta. Kuma a kansa akwai wani kambi wanda aka yi wa ado da ɗuri da jauhari. An kuma rubuta a goshinsa La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Da ta ga haka sai ta tambaye shi me yake so. Sai ya ce mata yana so ne ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Nana Fadimatu ta koma gida ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wani mutum mai kama kaza da kaza yana sallama da kai. Ta ce amma ita bata taɓa ganin mutumin da ya razana ta ba kamar shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya ga ashe mala'ika Jibrilu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallama. Suka gaisa. Bayan sun gaisa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi cewa ko wani wahayi ne ya zo ko kuwa ajalinsa ne ya zo. Sai mala'ika Jibrilu ya ce masa a'a ya masoyin Allah, ka tashi ka sa kayanka masu kyau kuma zuciyarka ta natsu, domin a wannan daren Allah ya yi maka alƙawari za ku sadu da shi, Ubangiji da baya gyangyaɗi kuma baya bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayin da na ji zancen ɗan uwana Jibrilu sai na yi maza na koma gida na sa kayana masu kyau na sa turare sannan na fito. Da na fito sai mala'ika Jibrilu ya kama hannuna, muka fito wani ɗan sarari sai ga wata buraƙa tana tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan buraƙa da cewar ita dabba ce wacce tafi kowace dabba kyau a duniya. Ta ci ado na lu'u-lu'u da jauhari. Idanuwanta kamar tauraruwa don haske. Kai ka ce hasken rana ne. Ƙafafunta da ƙirjinta farare ne. Duk kayanta an daje su da ɗuri ja, wato jan ɗuri. Sai mala'ika Jibrilu ya jawo ragamarta, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya hau kanta. Da ya je don ya hau, sai wannan buraƙa ta juya kamar wato tana nuna alamar bata yarda ya hau kanta ba. Da ganin haka sai mala'ika Jibrilu ya ce mata, ke buraƙa ki nutsu, ba kya jin kunyar shugaban talikai masoyin Allah zai hau bayanki? Da jin haka sai buraƙa ta ce, na rantse da Ubangiji da ya halicce ni ya halicce ka, na san ba wanda zai hau bayana da ya fi shi. Na san Annabi Ibrahim da Annabi Adam sun hau bayana, amma ni abin da nake so shine ya lamunce min cewar zai cece ni ranar lahira. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji haka sai ya ce zai cece ta, kuma ma a kanta zai hau ya je filin hisabi, wato filin taro. Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mala'ika Jibrilu suka hau buraƙa, suka dinga tafiya a tsakanin sama da ƙasa. Suna cikin tafiya can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji an kira sa. An ce ya Habiballahi, sai mala'ika Jibrilu ya ce masa ya masoyin Allah, ka saurara a nan ka sauka ka yi sallah raka'a biyu. Sai ya sauka ya yi sallah raka'a biyu. Bayan ya idar, sai ya tambayi mala'ika Jibrilu cewa wannan wani wuri ne? Sai mala'ika Jibrilu ya amsa masa da cewa wani wuri ne da ake kira Wadul Aqiq. To daga nan sai suka hau buraƙa suka ci gaba da tafiya. Can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum ya yi kiransa. A dama yana ce masa tsaya in yi maka nasiha da kai da al'ummarka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai saurare shi ba. Wannan falala ce daga Allah. Suka ci gaba da tafiya sai wani ya kuma kiransa a hannun hagunsa. Shi ma yana cewa tsaya in yi maka nasiha da kai da al'ummarka. Amma nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ba. Wannan falala ce daga Allah. Bayan sun ci gaba da tafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hangi wata mace ta ci ado kuma ta taje gashin kanta. Ga kaya na jauhari da gwalagwalai duk a jikinta.
Bacin waɗannan ga ɗuri da yaƙutu duk ta sa, kuma fuskarta tana ƙyalƙyali na haske saboda tsananin kyau. Wannan mata tana cewa, "Ya Muhammadu, ka tsaya, ina so na yi magana da kai. Ina so na yi maka nasiha da kai da al'ummarka baki ɗaya." Nan ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai tsaya ya saurare ta ba. Ya ci gaba da tafiya, wannan ma falala ce daga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suka yi tafiya ba su tsaya ba har sai da suka je Baitul Muqaddis. To alhamdulillahi, za mu tsaya a nan saboda kar bidiyo ɗin ya yi tsayi sosai. Za mu ci gaba Isra'i da Mi'raji na uku insha Allahu.